Jin daɗin karatun nan sosai.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, mun gode, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, Malam Zakiyu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, Sarki Zaki MKK na Rasulun Amina.
To, Malam Zakiyu, Allah ya taimake ka, kana tare da Shek Abdul Fatah Sani Tijani kan wannan layi.
To masha Allah, Sarki Zaki, ina gaishe ka, sannan kuma ina gaishe da bakonka.
Yana ji, yana amsawa.
Malam Shak Abdul Fatah Sani Attijani.
Almajiri.
Na'am.
Hujja.
Almajiri.
Hujja a dariƙa.
Eh, sosai ka.
Astaghfirullah, kai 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 kai, ɗariƙa ta girme ni sosai. Kai, ina, ɗariƙa tana da yawa, afuwa, ya gyara.
Shai, ƙyale ni da Malam Zakiyu. Na san manufar shi.
Ya gyara, ɗariƙa tana da yawa.
To bismillah, Malam Zakiyu, bismillah.
To masha Allah, na ji ƙarshe ƙarshen nan malam yana ba wani kwala ansa dangane da kasuwar tauhidi da Shehul Islam Ibn Taymiyyah to Harrani yayi game da kashe-kashen tauhidi zuwa uku.
Shehul Islam. Na'am, Shehul Islam. Na'am.
Sai na ji malam yana ɗan yi ma wani kwala ƙarin bayani.
Haka.
Amma abun mamaki, na zaci ta hakikin malam ya wuce wannan, amma sai na ji kash, sai abin ya ɗan bani mamaki, duba da yanzu in ka ɗauki Alƙur'ani, sarki, Alƙur'ani guda nawa ne?
Na'am. Alkur'ani ɗaya muke da shi ko?
Alƙur'ani guda nawa ne?
Alkur'ani ɗaya muke da shi ko?
To ayoyinsa sun sabka a wa'anna huruf, a wa'anna guraba ayoyin Alƙur'ani suka sabka? Kaga ayoyin Alƙur'ani sun sabka, duk malaman tafsir na duniya sun tafi cewa ayoyin Alƙur'ani sun sabka a gurabe zuwa uku nan: akwai kisas, akwai ahkam. Na ɗaya akwai kisas, akwai ahkam, akwai
Kai. Akwai kisas, ba kisas ba mala, akwai kisas, kisas.
Eh, haka baki na yake, afwan.
Masha Allah.
Harshe na ne baya iya faɗa sosai.
Wayyo.
To Allah ya gyara.
Kisas, akwai kisas, akwai ahkam, akwai aqida. Kaga abu uku kenan ko?
Na'am.
To yanzu wani sai ya zo ya ce, sarki, an karkasa Alqur'ani zuwa gida uku kenan.
To, malam za ka yi wa tambaya ba. Ya kana tambaya.
Ya yi tambaya, zan ba shi ansa.
Eh to, masha Allah, malam yana rubutawa, Malam Zakiyu.
Na'am.
Eh.
Sannan kuma Sarki Zaki, na ji mutane suna magana dangane da cewar kar a janye wannan karatu na Malam, ya ci gaba da wannan karatu yadda ya dace.
Na'am.
Gaskiya ne.
Na'am.
Mu mana muna goyon bayan Malam ya ci gaba da yin wannan karatu yadda ya dace dangane da Shehul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani.
Na'am.
Amma sarki, idan ka duba ko kuma al'umma idan suka tsaya suka yi tunani suka dora shi wannan malami namu Shehul Islam Ibn Taymiyyah, wanda Ibn Hajar al-Asqalani ya yi yabo mai girma ga shi Ibn Taymiyyah. Ibn Hajar ya yi bayani mai girma game da cewar Shehul Ibn Taymiyyah malami ne kuma Shehul Islam ne. Ibn Hajar al-Haytami shi ma ya yi bayani dangane da Ibn Taymiyyah. Duka waɗannan sun yabi Ibn Taymiyyah. Kai hatta malam, babban malami a ɗariƙa na Najeriya, wata kan Malam Shak Sharif Saleh Al-Husaini, shi ma mun ji hirar da aka yi da shi a Masar yadda yake yaba Ibn Taymiyyah, amma yake jingina cewar dukkan waɗanda suke ikirarin jihadi da karantarwa Ibn Taymiyyah, waɗannan akwai ƙarancin ilimi da ƙarancin bincike yasa suke jingina wannan abun ga Shehul Islam Ibn Taymiyyah, saboda ba akidar Shehul Islam Ibn Taymiyyah ba ce kaɗai za a bi ya zuwa ga ɗaukar makami ko yin jihadi. Ba Ibn Taymiyyah kaɗai ba ne wanda ya karantar da wannan aƙidar, in ma ya karantar. Sannan wasu lokuta sai in ji malam idan kwala kira wai tambaya ɗaya, sarki, sai in ji kamar malam yana cewa idan kwala bai yi magana dangane da waɗancan maganganun da ya ba sai ya nuna cewar kamar kwala ya gamsu da waɗancan abin da ya faɗa na baya. To ni zan so malam ya adalci, yin shiru ko kuma ƙin yin tambaya ba shi yake nuna wannan kwala da ya kirawo ba ya yarda da waɗancan abubuwan da ka faɗa. To kaga idan ka duba ka ga wayannan mutanen da suka yabi Shehul Islam Ibn Taymiyyah, akwai Ibn Hajar Al-Asqalani, akwai Ibn Hajar Al-Haytami, akwai irin su Imam Suyuti, duka wayannan sun yabi Taymiyyah. To dan wani mutum zai zo, sarki, daga wannan karnin ya kushe Ibn Taymiyyah, kaga ai bai kamata ma mu saurari abin da ya faɗa ba har ya mana ciwo a rai.
Dangane da ga waɗanda hujja ne a musulunci, duk duniya ta san abin da suka yi musulunci da gudunmuwa da suka yi musulunci da yadda suka yaba Ibn Shehul Islam Ibn Taymiyya.
Sarki Zaki, kar wannan ya sauka, zan mai tambaya ɗaya.
To, masha Allah.
Me sunan shi?
Yawwa.
Malam Zakiyu ko?
Na'am.
Malam Zaki. Malam Zakiyu, ka san da Ibnu Hajar ɗin, Ibnu Hajar al-Asqalani da Ibnu Hajar al-Haythami ɗin, ka san kuma sun kushe Ibnu Taymiyyah?
Sun kushe Ibn Taymiyya a cikin wani littafi kuma a wani babu?
Yawa, na kawo littafin Addurarul Kamina, inda kana bin karatun mun nan su uku ina karanta gurin. Ibnu Hajar ya kawo a littafinsa, ya ce Ibnu Taymiyyah mutane sun rabu a kansa gida-gida, daga ciki ma akwai wanda suke kallon Ibnu Taymiyyah munafiki ne, akwai wanda suke kallon sa zindiki ne. Kai shi Ibnu Hajar ɗin wani sai ya bugo sai ya ce to ai an ce Ibnu Hajar ya ce wasu, shi ne ya ra'ayinsa. Sai na karanto cikin Addurar Kamina ɗin magana Ibnu Hajar da yake cewa Ibnu Taymiyyah yana da nasibici na ƙin Sayyidina Ali saboda waɗansu maganganu da ya faɗa. Ka san Ibnu Hajar ya faɗa haka?
Na ji, na'am. To alaga ta mala, idan dai za ka
Ka sani kawai, ya haƙuri, ya haƙuri Malam Zakiyu, abin da ya sa na ga kana magana a nutse. Ka san Ibnu Taymiyyah ya faɗa haka? Ka san Ibnu Hajar ya faɗa haka kan Ibnu Taymiyyah?
Ban sani ba dan.
To tsaya, ya haƙuri, ya haƙuri, ai na barka kayi magana, tsaya ka ji, tsaya ka ji, zaka yi magana. Na biyu, abu na biyu, Ibnu Hajar al-Haythami da ka kawo, shi ma na kawo maganansa a karatuttukan da muka yi a baya. Ka duba musamman halka ta farko ko ta biyu a halƙoƙin Ibnu Taymiyyah, maganganun malamai da na ciro, shi ma na kawo maganansa gurin da ya dagargaje Ibnu Taymiyyah. Ka ji karatun ko baka ji ba?
Na ji. Ban saurara ba, amma zan koma in bibiya in saurara.
To abu na ɗaya, ya haƙuri, bari zan barka ka yi magana, tsaya, zan barka ka karasa tambayan ka. Daga ƙarshe abin da nake so in baka shawara, kar ka yi saurin yin garaje, kar ka yi saurin yin garaje na cewan malamai kaza, malamai da dama, na'am, akwai waɗanda a nan gurin sai da na karanto malamin da ya ce idan ka ce wa shehul, ka kira Ibnu Taymiyyah shehul Islam ma ka kafirta, kuma babban malami. Kuma akwai malaman da sun rayu da Ibnu Taymiyyah, da sun yabe shi, suka yi iqla'i, suka dawo kuma suka kushe Ibnu Taymiyyah. Mun karanta su anan. To abu na farko da nake so kai ƙoƙari ka daure. Abin da na faɗa ba batun na zo nan dan in ce malam wane ya yabe shi ba, malam wane ya yabe shi, ka bar batun malam wane. Abubuwan da na karanto yanzu na batun Ibnu Taymiyyah da aƙidunsa, da wanda na karanto satuttuka da suka gabata, waɗannan aƙidun Ibnu Taymiyyah ya faɗe su ko bai faɗe su ba? In ya faɗe su, menene matsayinsa? Shine maganar da ake yi, ba batun malam wane ba. Idan misali mutum ya yi saɓo, in dai Allah bai tsarkake shi ba, duk tsarkake wanda wani ya mai ai ba daidai bane. Kawai maganar da zaka yi ka fahimci Ibnu Taymiyyah, ba cewa zaka yi malam wane ya ce ba. In zaka ce malam wane ya ce, ni ma zan kawo maka malam wane kuma ya kace kace da shi. To amma mafita guda ɗaya, in duk duniya suka taru suka zagi Ibnu Taymiyyah, sai ya zama na aqidar shi tas ba makusa a ciki, a gurin Allah ya kuɓuta. Idan duk duniya suka taru suka yabi Ibnu Taymiyyah, sai ya zama na ababun aqida ya faɗi ya zama zero, yana mai da Allah jiki. To yaban mutane ba zai mai amfani ba. Ko ka gane wannan?
Na'am. To tambayar da nake so in ma malam ita ce, dan Allah malam, ina so ya yi man bayani wanda zan gamsu. Shin ita wannan kalma ta ce ma Ibn Taymiyyah Shekul Islam, ita wannan kalma tana ɗaya daga cikin kalmomin da idan mutum ya faɗe su ya kafirta? Ina son malam ya bani dalilin wannan kalmar.
Na gaya maka malamin da ya faɗi wannan. Na gaya maka malamin da ya faɗi wannan, ba ni na faɗa ba. Ya kamata ina ganin in karanto maka gurin. Ba ni na faɗa ba, akwai malamin da ya faɗa, ya ce ka kalli Ibnu Taymiyyah ka ce ma Ibnu Taymiyyah Shehul Islam. Ya ce wanda duk ya gaya wa Ibnu Taymiyyah wannan, to ya ce babu shakka. Ga malamin nan ka ji. Ka gane, gashi nan sunan malamin, ka ji ni. Ya haƙuri, ji sunan malamin. Al'allama a Sheikh Alauddin Muhammad al-Bukhari al-Hanafi, wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran Sa'aduddin Taftazani, yake faɗa ya ce anna man atlaqa ala Ibn Taymiyyah shaykh al-Islam Yakfuru bi hadha al-itlaq. Wanda duk ya ce Ibn Taymiyyah ka Shehul Islam zai zama kafiri. Da faɗinsa Shehul Islam, hujjojinsa kuma irin hujjojin da ake kawowa na irin aƙidin Ibn Taymiyyah da shi ya gina maganansa. Don haka wanda ya je ya lalumo wasu aƙidu na Ibn Taymiyyah wanda shi a gurinsa masu kyau ne, ba lallai sai ya ce wa Ibn Taymiyyah kafiri ba, amma shi wannan ya faɗi ra'ayinsa. Sannan magana ta ƙarshe a ƙarshe in maka kafin na barka, ka koma maganar da kake faɗa na batun Ibn Hajarin al-Asqalani, ka duba Ad-Durarul Kamina, ka duba shafi na 490, yake cewa wa minan nasi, Ibn Hajar ɗin da ka kawo ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, manyan sibuhu, ma'ana daga cikin malamai, manyan sibuhu ilan nifaqi, akwai wanda yake danganta Ibn Taymiyyah cewa munafiki ne, li qawlihi, saboda faɗin Ibn Taymiyyah, inna aliyan kana makhzulan, Sayyidina Ali ya kasance abin tabarwa ne, haisu ma tawajjaha, di yanda ya fuskanta, wa annahu hawala al-khilafata miraran falam yanalha.
Na'am.
Sayyidina Ali yayi ta ƙoƙarin ya ga ya samu khalifanci amma bai samu khalifanci ba. Wa innahu qatala lirriyasati la lid-diyana, Sayyidina Ali yayi yaƙi ne la wato dan samun mulki ba dan addinin Allah Sayyidina Ali yayi yaƙi ba. To yanzu kai wannan maganar da Ibn Taymiyyah ya gaya wa Sayyidina Ali, kai a mazauninka na mumini, me matsayinsa? Me matsayin wannan magana a wajenka?
Na'am.
Sannan ya haƙuri kafin ya ba da ansa, sarki zaki ya kawo Ibn Hajarin al-Haytami ko?
Na'am, ya faɗi.
Na'am.
Na'am.
Ka ce Ibn Hajarin al-Asqalani, ka ce Ibn Hajarin al-Haytami, to ka duba littafin Ibn Hajarin al-Haytami mai suna Al-Jawharul Munazzam fi Ziyaratil Qabril Mukarram na Ibn Hajarin al-Haytami din da ka kawo, ya ce barka ji me ya ce wa Ibn Taymiyyah, ya ce man huwa Ibn Taymiyyah, waye Ibn Taymiyyah, hatta yunzara ilai, hatta yunzara ilai, har a kalli Ibn Taymiyyah, aw ya ulu fi shay'in min umuri dini alaihi, ko wani abu na al'amarin addini aje a ce wai za a koma kan Ibn Taymiyyah. Wa hal huwa illa kama qala jama'atun min al-a'imma, Ibn Taymiyyah ba komai ba ne sai kaman abin da wasu manyan malamai suka faɗa, allazina ta'aqqabu kalimatihi, waɗanda suka bibiyi kalmomin Ibn Taymiyyah al-fasida, gurbatattu, wa hujjajihil kasida, da hujjojin Ibn Taymiyyah masu rauni, hatta azharu awara saqatatihi, har suka bayyana wa mutane gurguntaka da rashin istiqaman Ibn Taymiyyah, wa qaba'iha awhamihi, da munanan fahimtu na Ibn Taymiyyah, wa galadatihi, da kurakuransa. Yace inji Ibn Hajar Latami, ya ce daga cikin malaman kal Izz ibn Jama'a, kaman Izz ibn Jama'a, ga abin da ya faɗa Ibn Taymiyyah: abdun, Ibn Taymiyyah bawa ne, adallahu Allah, Allah ya batar da shi, wa agwahu, ya batar da shi, ya tabar da shi, wa albasahu rida al-khizi, Allah ya sa wa Ibn Taymiyyah rigan jin kunya. Ibn Hajar al-Haytami din da ka kawo shi ya kawo cikin littafinsa Al-Jawharul Munazzam. Can kuma Ibn Hajar al-Asqalani shi ya kawo wancan magana. Kai kuma ka ce an ce suna yabansa suna kaza. Kai yanzu a fi sabilillahi wa rasuli.
Dan Allah, assalamu alaikum malam, ina ji na'am. Duba da cewar malam na san a girbe ka girme da a ilimi ka fi ni ilimi. Amma da Allah wani malamin da muke tattauna a kansa wanda ya ce Shehul Islam Ibn Taymiyya, duk wanda ya ce Shehul Islam Ibn Taymiyya ya kafurta, dan Allah yana so malam ya kan wace mazhaba ce?
A'a, ba haka ba ne, ba lallai ba ne. Yanzu ka janye maganan ka, ka janye maganan ka kan Ibn Hajar al-Haytami da Ibn Hajar al-Asqalani, ka janye, sai mu je kan wancan malamin tunda na kawo maka maganan su.
Na ji maganar su wancan malamin da muka yi magana afuwan shi dama kan wace mazhaba ce?
A'a, na ji nace ka janye, faɗa duniya ta ji. A'a, faɗa duniya ta ji, ka janye.
Ban janye ba.
A baka yadda da maganan su da suka faɗa ba kenan.
Maganar Ibn Hajar al-Asqalani da Ibn
Hajar al-Haytami da ka kawo,
Hajar al-Haythami.
Eh.
tunda ni na faɗi littafi da shafi yanzu.
Ai ka bani asami, assalamu alaikum, afwan malam, ka bani asami cewar in je in duba ko? To in na duba zan gidda mawkifi na dangane da wannan magana idan ta tabbata.
To shikenan. Idan ka duba akwai, idan ka duba akwai, me matsayinka in ka duba akwai?
Amma ni A'a, subhanallah, matsayina abin da dalilai suka tabbatar man shine zan tsaya, shine zan duba in zaɓi mawkifi na, ra'ayina dangane da wannan magana. Amma yanzu kawai sai in ce maka alaga ta ga matsayina Akan wannan magana ta Ibn Hajar ko wannan magana ta Ibn Hajar al.
To yanzu kana son ƙara maka malamai ko da uku ne ka ji me suka ce akan Ibn Taymiyyah, manyan malamai, kana son kaman guda uku?
A'a, dan afuwan malam, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, saurara.
Wai kai haƙuri malam.
A barin ƙara maka ko da guda uku.
So abin da nake so wannan magana a matsayinka na malami wanda muke sauraron ka
Malam, wai kai haƙuri, mu manta da.
Almajiri ne ni ba malami ba ne, almajiri ne.
sati, ina so dan Allah ka yi manta hakikin wannan kalmar ta cewar idan mutum an ce mai Shehul Islam Ibn Taymiyya, wanda ya furta wannan kalmar ya kafurta.
Na'am.
Shin wannan kalmar tana ɗaya daga cikin kalmomin da in an faɗe su sun fidda mutum daga musulunci? Abin da ke so kawai malam ka yi man bayani dangane da ita wannan kalmar kenan.
Shi to shine tambayar ka, bayan wannan ba tambaya?
Na'am, akwai tambaya ta ƙarshe.
Me ta ƙarshen?
To da kai duka gaba ɗaya saboda lokaci.
Me na ƙarshen?
Na'am, to wani bawan Allah ya kirawo shi ne yake jingina cewar da a ce ma karatun sallah aka koyar da al'umma da ya fi, duba da shi yanayin yadda ya bayaninsa.
A ba kira yayi ba, ni na faɗa, ba kira ba wani yayi ba.
Wani ya rubuto ne.
Na'am.
Ya rubuto ne, ba ya kira ba.
Malam ya karanta.
To masha Allah, haka ne. To yanzu ina so dan Allah malam ya duba da wannan shi karatun da yake yi da karatun da ake koyar da sallah, wanne ne yanzu ya fi fa'ida ga duniyar musulunci da kuma duniyar mu ta mu ɗaliban ilimi wanda muke tasowa?
Wannan ya fi fa'ida saboda sai aƙidan ka ta daidaita kafin sallar ka ta yi kyau.
Wannan topic ne wanda muhimmanci a
Wannan ya fi fa'ida saboda ina son in gyara maka aƙida ne kafin ma ka fara zuwa batun sallah.
Na'am. Sannan a kwanakin baya alaga ta ka zo kana karanta Alburda.
To malam Malam Zaki, da Allah bari mu ajiye wannan a wannan maganan kwanakin baya don Allah eh.
To yanzu ai tambayan kan yayi yawa. Ya haƙuri ba, barin ansa tambayoyinsa ya sauka shikenan sarki zaki.
Ce malam ya ci gaba da karatun littafin Alburda zai ma amfana.
Ya haƙuri kar ya yi musu.
A ya bar wannan ya ci gaba da littafin Alburda ko.
To ba damuwa, zan ci gaba, na gode.
A'a, kada ya bar wannan, ci gaba da yin wannan. Ai ga abin da na gindaya maka, ga malaman da suka yi bayani suka faɗi
Sarki zaki, da Allah mun gode, mun gode, barin ansa tambayansa.
To mun gode, mun gode Malam Zaki, Malam Zaki, ka san mun baka lokaci sosai, mun gode, mun gode. Allah ya saka. Mun gode.
Sarki zaki, na gode.
Amin, amin, amin.
Sarki zaki, alhamdulillah.
Na sai. Na'am.
Allah ya saka wa Malam Zakiyu da alkhairi, Allah ya sa kuma ya zamanto Zakiyun din mai kaifin ƙwaƙwalwa.
Amin.
A tambayarsa ta farko kafin na je ko kuma in fara ansa wannan tambayar kan na mance, wannan malami a Al'allama Alauddin Muhammad al-Bukhari al-Hanafi, wanda ya ce wanda ya kira Ibn Taymiyyah da Sheikhul Islam faqad kafara.
Masha Allah.
Ai ya gina maganar sanne bisa hujja. Yanzu sarki zaki, mutumin da ya zo yake siffanta Allah da waɗannan munanan sifofi da Ibn Taymiyyah yake siffanta Allah da shi.
Na'am.
Ka san wannan ga irin itikadin sa, sai ka kira shi Sheikhul Islami akan wannan itikadin. To wannan kan aika
Okay, ya ba da hujjoji ne akan karatun da kai yau, bi ma'ana a ce Allah yana da hannu, Allah yana da kaza, huskan Allah.
shi Alawul Bukhari ba ai dama sosai maganar sa da aka kawo ai ya faɗa ne akan aƙidun Ibn Taymiyyah ne yake magana, sai ya shigo da wannan magana.
Okay.
Munanan aƙidun Ibn Taymiyyah.
Na'am.
Ko ba gane ba?
Na'am.
Sannan kuma da ya faɗi wannan shi da irin nasa hujjojin, in ka gamsu ka ɗauka, in baka gamsu ba ka ajiye mai. Wanda kuma suke kira ba a nan zaka samu yanzu suna maganan Sheikh Sharif Ibrahim Salih ba Al-Husaini.
Na'am.
To amma kuma Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini din littattafai nawa ya rubuta kuma yawa Ibn Taymiyyah raddi?
Na'am. Mm.
Karatu nawa kuma yayi ya babbaje Ibn Taymiyyah din?
Mm.
Bai kamata kuma ka kawar da kai akan wannan ba ka ɗauko wani ɓangare. Ka ɗauko yaban da Ibn Taymiyyah, Ibn Hajar yayi wa Ibn Taymiyyah, to ba ka ɗauko kuma yanda Ibn Hajar ya kushe Ibn Taymiyyah ba. Sannan ka ce Ibn Hajar al-Haytami, sai yasa kaga shi yanzu wannan abin da ya faru da shi sarki zaki, ni na sani ba wai ji yayi, ba wai zuwa yayi ya karanta ya ga yaban ba.
Mm.
Kawai ɗauka yayi, ya ɗauka zai shigo ne kawai ya faɗi magana su ya ɗauka ba mu karanto ba, shikenan sai ya shige ya ci bilis. Kaga in ya kira Ibn Hajar ai zan ji gabana ya faɗi bau, ko ya kira Ibn Hajar al-Haytami zan ji gabana ya faɗi. To sai Allah ya sa maganganun su suna kusa sai na jawo masa shi, kaga sai ya ladabi ya dawo baya. Sannan kuma ya yadda cewan su gashi sun buge hancin Ibn Taymiyyah, sai ya ce sai ya je ya duba. Kai kuma yanzu kawai da ya zo ya gaya min kawai shikenan in ji in yadda. Ga malamai a nan da ya haƙura da na lissafo mai malamai 15 wanda dukkan su in ka ji maganganun da suka faɗa kan Ibn Taymiyyah babu kyau.
Mm. Mm.
Kuma malaman nan suna nan sun fi guda 100, kuma mafi aksarin wanda suka fi yawa, musamman wanda suka fi dake hancin Ibn Taymiyyah, mu'asiran Ibn Taymiyyah ne. Me ya jawo ne su da suke wannan magana? Wai gani suke Ibn Taymiyyah da aka kulle shi a prison haka kawai aka kulle shi? Ba kullewa ne irin na sauran da ake wa mutane ba fa, ba haka kawai aka kulle shi ba sarki zaki, Ibn Taymiyyah har ya rasu a prison da dalili.
Mm.
Sannan abu na biyu, me ya jawo Ibn Taymiyyah Har malaman zamaninsa suka ce ya samu taɓin hankali, a ɗauke shi a kai shi asibitin mahaukata a duba kwakwalwansa. Saboda irin waɗannan maganganun ne. Saboda irin waɗannan maganganun ne. To da haka ku daina fushi, ba mu ba ne, ga malamai nan da dama su suka faɗi waɗannan abubuwan, abubuwan suna nan. Sannan maganarsa ta farko da ya fara yi cewan ga Alƙur'ani ya sauka kan kisas da ahkam da waye da waye da sauransu. To waye ce wanda wannan abun bai yadda da wannan kashe-kashen ba, wani ya ce ya zama kafiri? Ba ma wanda ya san wannan kashe-kashen kuma zai gama musulunci, ya shiga musulunci har ya rasu bai ma san wannan kashe-kashen da ka faɗa ba, kuma insha Allah ya shiga aljanna. Amma shi Ibnu Taymiyya fa a wajen su wannan tauhidin idan ma baka fahimce shi ba kana da matsala a musuluncinka. To abin da ya jawo ake ta samun rikita rikita kenan. Inda Ibnu Taymiyya yayi wannan abin a babin ijtihadi, ka gane, bai kuma farlanta wa mutane ba, to wannan kuma labas. Amma farlanta wa musulunci da nuna wannan abin shine musulunci, wannan ne kuma za a zungura goshinsa a ce ƙarya yake yi, dole a ce ina suke. Kuma sannan sarki zaki, yanzu sai aka zo aka samu wani malami na ni yanzu kamar Shehu Ibrahim ko wani malami na ni ya karkasa tauhidi, ni bani da matsala.
Na'am.
Ka san me yasa sarki zaki?
A'a.
Saboda a fahimta ta ni dama akwai ijtihadi da zai iya zuwa cikin addini, kuma malamai dan sun yi istinbadi sun gano wani abu, malamai na sunansa ba bid'a ba, ko kuma in ka kira shi bid'a sai dai in ce maka bid'a ne mai kyau. To amma ku a wajen ku mushkilan shine wahabiyawa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, duk bid'a bata ne, duk bata yana wuta, haka suka tafi. Ba haka ba ne sarki zaki? To mutumin da ya tafi da haka sai aka zo aka kama malamin ka kuma ya karkasa tauhidi bid'a, karkasawa bid'a ne tunda annabi bai yi ba.
Na'am.
In an ce me bid'a za su ce abin da annabi bai yi ba, ba haka suke faɗa kan maulidi ba? Ai da maulidi san annabi ne da annabi yayi, inda maulidi abu mai girma ne da sahabbai sun yi.
Na'am.
Muhalli shahid shine inda karkasa tauhidi mu addini ne da annabi yayi, inda karkasa tauhidi addini ne da sahabbai sun yi, muna musu amfani da harshen su ne. Ni in na yi dama na rabu da na yadda da rarrabuwan bidi'a, akwai bidi'a mai kyau. Kai kuma baka yadda da rarrabuwan bidi'a ba, don haka da aka kama Ibnu Taymiyya ya karkasa tauhidi, labudda ka mushrikan, labudda ka kafirta shi ko ka bid'antar da shi fi ahsanil ahwali. To don haka shine ake kuma mafi muni Ibnu Taymiyya ya karkasa tauhidin nan ne dan ya kafirta al'umman annabi, shine manufansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga wannan yana suna cikin hatsari. Da haka wannan wanda yayi wannan bayanin ya gane da Allah ina ba da shawara, kuma in mutum zai zo zaka yi magana, malam wane ya ce, malam wane ya ce, ka lura, ka lura duk abin da zaka gano malam wane ya ce, ba mu ce mun san komai ba, ba mu san komai ba sarki zaki.
Na'am.
Amma dai da wahala ka zo da wahabiyancinka ka yi mana wayo wai malam wane ya ce. Malam wane kuma kana cewa malam wane ya ce a littafi kaza, kafin ka gama magana inda wannan abun a nuna na ciro littafin na buɗe gurin. Kar ka wahalar da kanka wallahi. Ko ba littafin a kusa da ni, kana cewa malam wane ya ce kaza, ba ni within a seconds zan buɗo littafin a nan, zan ciro littafin in sauke shi in buɗe in gani, in ƙarya kake zan gani. Da haka ba a zuwa kawai ka dinga kawo magana malam wane ya ce kaza alhalin baka san me ya ce ba. Wannan shine nasihar da muke, Allah ya taimake mu.
Amin. To kira na ƙarshe jama'a ku yi haƙuri a dare yayi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A dan wana mu yin daga kasan London.